أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان.
Wannan kuma yana cewa, assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin dabbobin turka?
A Shafir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin watan dabbobi na turka wanda an turke su ana ciyar da su, ba kiwo ake masu irin wanda za a fita da su a gari ba ko a je wasu gidan, a'a, gidan gona suke aji, irin wanda ake ba su abinci su dusa da sauransu. Shafir Gani Anabulisi ya fassara wannan a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 247, babu aini, babu da yake magana akan harfin aini, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin mai yin turkar shanu, to lalle wannan yana nuna cewa nan gaba a cikin mafarkinsa zai haɗu da wani namiji wanda wannan namijin lalle karimi ne, mai yawan dukiya, mai yawan falaloli da yawa, kuma lalle ganinsa yakan nuna cewa akwai maslaha ta samun arziki da yawa, sannan kuma mai ƙila zai wata tafiya wadda akwai haɗuwa da manyan mutane a ciki, musamman sarakuna. Kuma lalle idan mutum ya yi mafarkin wa'innan, watan ko mai kiwon turka a cikin mafarkinsa, lalle yana nuna cewa zai haɗu da wani mutum wanda yake mai arziki, kuma a cikin wannan shekara ko shekara 2 da za su zo akwai jin daɗi da farin ciki da walwala, sannan da ƙoshi a ciki. Wallahu alam, Allah shi ke da sani akan wannan.